Ka san halin rayuwa. Ya kamata ka shiga taitayinka. Ka ji ko?
Na'am baba.
Harkar rayuwar nan abu ne mai wahala. Ka bar gani ina raye yanzu kana yin abubuwan da ainihin kake so. To gaba ake ji. Saboda duk abin da za ka yi ka dinga kula da duniya. Ka dinga kula ainihin kuma da harkokin mu'amalarka da jama'a. Kaga yanzu kana zuwa gurin wasu mutane wanda nake bin su kuɗi. Me ya kai ka zuwa gurin Ja'e da Sani har ka matsa musu ka ce ainihin bashin da nake bin su sai sun bayar? Ni na tura ka? Kaga ba ni na tura ka ba. Yanzu duk maganganun da su faɗa ai ni za su ga kawai abin da su ɗauka ni na turo ka. Saboda haka nake gargaɗin ka ka kula da duniya. Yau in mu ne gobe ba mu ba ne. Ka fahimta ko? A kula da kyau. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na ji.
To amma talan kana ji fa ne masa kai kuma baka ce komai ba.
To Alhaji ai Jira nake ka kammala tukunna sannan ni kuma amma da abin da zan ce sannan ce ko?
Ya kamata ka ce wani abu. Eh to gaskiya ya kamata ka ce wani abu dai.
To gaskiya a rayuwa irin ta yanzu idan mutum bai koyi abin da manyansa suke ba to yana tare da wahala. Shi dai Alhaji kowa ya san shi kuma ya san irin yadda yake tafiyar da mutane. Amma kai ka taso abin da ba a ce ka yi ba ka je ka yi, gaskiya wannan kuskure ne, kuma sai a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Don haka wannan dai ta faru kuma sai a guji gaba.
Kuma abin da nake so talan dai yanzu duk irin takardun da suka shafi basussukan nan, tunda abin nan kusan da a hannunka suke, kai ƙoƙari a tattaro min su don mu san yadda za a tafi da abin, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Yau dan kada a dinga samun irin waɗannan ainihin wato rashin fahimta.
Jamila.
Na'am.
Gambo?
Na'am baba.
Ku fito mana zancen zuwa rafi mana.
To.
Ko? Ai gara a zo a samo ruwan aiki. Kun shige ɗaki zance kus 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 ba a jin kanku.
To sai mun dawo baba.
Ga tulunan can wajen rumbu.
To.
Kar a tsaya wasa.
To.
Yallaɓai, ya magana takardar da na kawo maka, ka kai masa?
Na kai masa. Kuma ka san dama jawabin da na yi maka.
Eh.
Tunda ka ga yanzu a ƙarshen shekara muke, saura wata ɗaya ko biyu ma shekara ta ƙare.
Ƙwarai.
To gaskiya akasari dama ba a ɗaukan ma'aikata sai irin sabon wata na sabuwar shekara. To mun yi magana da shi, abin da ya ce in gaya maka kenan idan ka dawo.
To shikenan.
Amma dai ya yi alƙawarin insha Allah za a samu. Don na gaya masa yadda muke da kai.
To shikenan, Allah ya nuna mana. Yallaɓai, na gode, zan koma.
Okay.
Zan tafi sai an jima. Na gode.
Madalla. Sai an jima.
Daidai ruwa daidai tsaki, mai yin hakan bai faɗi ba. Ga fassara ta ‘yan uwa, daidai ruwa daidai tsaki, kadaran kadahan bambanta ba.
Wannan ya yi hajiya, saboda yadin na waje ne wannan da ganinsa, kuma ta haɗu sosai. Ai sun iya aiki wannan.
Ƙwarai.
Aikin nasu ya yi kyau sosai.
Babu shakka.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Wannan ba? Ta yi sosai. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Wannan aka siye ta in Allah da ina ganin mun dace.
Tunda ta yi, Abbas, sai a je wajen manaja.
Sammani, yaushe ka zo?
Jamila kenan. Yanzu yanzu nan na zo.
San da zuwa.
Malama Jamila kenan. Yaya mutan gari?
Lafiya ƙalau.
Yaya Baba Tukur da Baba Uwale?
Duk suna nan lafiya.
To ki ce ina gaishe su kafin na ƙaraso.
Za ka zo?
Eh, insha Allah.
To.
Amin wa alaikum.
Ga Sammani, ga Sammani. Da zuwa. Da zuwa.
A'a, yanzu ake tafe?
Da zuwa.
Da zuwa.
Ka dawo lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Sanda zuwa.
Ya aikace aikace?
Lafiya lau.
Ya baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
Duk abokan zama lafiya ko?
Lafiya lau.
Duk al'amura lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya aikin?
Ga ruwa nan a kwano, ɗauke ka sha.
Alhamdulillah. Dama yanzu na sha.
Ina sarki.
Sannu.
Yaro ya yi kyau.
Allah, tunda dai. Ne ai ba wani abu. San da zuwa. Ah, dalla.
Ya
Yau sai ka je ɗaki ka ɗan huta kuma ko?
To.
Eh.
Oh, Sammani.
A'a.
Ai ni ban gaji da ganin sa ba.
A'a. Allah ya ba mu lafiya.
Malam, ka ga yaron da ya kyau?
A ƙwarai ko, alhamdulillah. Allah ya taimake mu, Allah ya shirya shi dan arzikin annabi.
Amin. Allah sarki.
Madalla.
Malama Suwaiba kenan. Dama tuntun nake so in same ki domin ya kamace a ce mun daɗa magana, saboda in tabbatar miki da cewa na san dai abokina shi har zuciyarsa gaskiya gaskiya ce. To amma ke nake so in ji tabbacin naki, domin dai na san shi ya riga ya baki komai da komai a hannunki. Sai dai kuma ke mu tsaya mu ga iya gudun ruwanki da kuma riƙon alƙawarinki, ko ba haka ba?
Ai na Lado, matsayin da kuke da shi a wurina ba zan iya bayyana maka ba. Sai dai ga ƙawata Rahina za ta iya gaya maka komai.
Haba na Lado, ai kun san kun riga kun kafa a wajenmu, domin yanzu cikin gida babu wanda bai san ku ba. Sai dai yanzu mai fatan Allah ya tabbatar mana da alheri.
To amin. Allah ya tabbatar mana da alherin, dama ai abin da muke so mu ji kenan.
Ko?
Tunda dai dama kin san dai tatsuniyar gizo ai ba ta wuce koki ko?
To Rahina, saura ke da na Lado. Mu dai fatan mu yanzu Allah ya bamu damuna mai albarka.
Oh,
Kin ga sai a haɗa a yi tare.
Oh, ni yanzu Suwai ba. Wallahi har na Ladon nan ya shiga mini rai.
Na Lado kenan. Ai na Lado akwai abin dariya.
Zamani ko yana so na kuwa?
A yana son ki ƙwarai ƙwarai fa.
Allah ya tabbatar da alheri.
To amin.
To abin da yasa na kira ki Suwai ba. Ga babarki. Don ku sani, don ba son sakarci. Na bi ku, na bi ku, na ji shiru, shi yasa na ce yanzu ki gaya mun.
Gara ta buɗe baki mai gida ta faɗa.
Kwarai kuwa.
Kar ta komo ta ce ba ta son sa kuma ta hango wani.
Ta san sauran. Ta san sauran ne ai kin san ne ba a ajan kara.
Baba, ni Sammani nake so.
To Ladungo.
To.
Kin ji abin da ta ce?
Haka na ji mai gida.
To bari in gaya miki. Kada in ji wani abu daga baya, to ki tabbatar zan baki kashi. Kin gane ko? Dan ba na son sakarce sakarce. Ba na sa mun gaba aikon baya. Kin gane?
To sosai.
To ke kina ji.
Ina ji mai gida.
Dan ko in kika saki ki zan sabawa.
Ai ke nan ta faɗa. Allah ya miki albarka. Ki tashi ki je ki wanke wanke. Kayan suna nan duna fi fito da su.
Kin san Ladungo, waɗannan yara idan aka sassauta musu sai su zo su bar mutane cikin jama'a da kunya.
Gaskiya ne mai gida.
Sai a zo a ji kunya gaskiya.
Dan ku ke ma kin san.
Me ya kamata mai wa wannan yaron ne Sammani?
Kuɗin nasa nawa ne a wajenka?
Ai kuɗin nan za su kai 37,000, banda ma na wata 2 da bai karɓa ba.
Me zai hana ka sai masa gidan nan da aka yi maka talla?
Sidiya, an yi haka kuwa?
A iya yin haka mana yaya. Alabashi idan ka sai masa gidan ya ce baya so, sai ka maya. Ka ba shi kuɗinsa.
To ai shi kenan, hakan za a yi. Sidiya, ɗauko min takardar nan da na baki aje min jiya. Kai kuma sai ka je ka jira ni a nan wajen mota zan.
To sai ka fito.
Kadda Suwaiba diyar Malam Haladu.
Ita fa baba.
Kai, na ji daɗi. Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. In Alhaji ya shigo zan sanar da shi. Ko kun yi magana da shi ne?
Ban yi wata magana da shi ba. Dama ke nake so in gaya wa sai ki sanar da shi.
To shi kenan. Allah sanya alheri. Idan ya shigo zan gaya masa. Allah ya sa a yi gaba.
Garbati? Na'am baba. Abin da nake so da kai. Ku tafi da kai da ainihin Tukur.
To na'am.
Za ka bashi 20,000.
Na'am.
Cikon kuɗin gonarsa.
To baba.
Ka tabbatar an bashi.
To baba.
Saboda haka yanzu yanzu maza maza ku tafi.
Na'am baba.
A ba da wannan kuɗin.
To.
Allah.
Alhaji, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Allah ya saka ma lafiya.
Madalla.
Madalla.
Madalla. Anjima.
To madalla.
Madalla.
Yawa.
Fatihu.
Baba.
Allah maza maza. Zan tura ka can ka je wajen kwari ɗin nan.
To.
Allah ka ce ina kiran Malam Ibrahim.
To.
Maza maza ya zo. Ce masa ina kiransa da wuri.
To.
Yawa maza. Malam Haladu.
Kana fama da Alhaji.
Bismillah ko nan mana ko?
To masha Allah.
Ka san abin ne da masu haƙuri.
Kwarai kuwa.
Kwarai ƙwarai. Ina gajiya.
Ah, lafiya.
Madalla.
Ai ana fama da jama'a.
Kwarai ƙwarai.
Ai ƙwarai kuwa.
Sai haƙuri ai lamarin Wato abin da yasa na ce ka zo.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am.
Kan magana yarinya gurinka ne da yaron guri na. To ainihin Suwaiba yarinya gurinka ba.
To masha Allah.
Yawwa, to shine nake ganin da ina da buƙatar da yaron guri na ainihin a haɗa maganar. Kuma na san dai ba wani abu ne wanda zai gagar ba.
Ikon Allah.
Yawwa, Garbati ba?
Haba Alhaji.
To shine nake ganin dama in sanar da kai in ji ta bakinka.
Ai Alhaji, ai ba abin da zaka buƙata a wajen ce a'a.
Haka ne.
Ai abu yayi daidai.
To madalla.
Ai, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Na ji daɗin wannan magana.
Allah saka da alheri. Madalla.
Kuma in Allah yadda dai tunda dai ka zo ka same ni a cikin wani hali, ga 'yan wasu abubuwa sai a tafi da su. Sauran bayanai kuma zan aiko talan.
To masha Allah.
Don haka duk abin da ake ciki kuma sai a kukkulla duk abin da yake abin Wannan ai dan wani abu a gida haka.
Masha Allah. Allah saka da Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Madalla.
Masha Allah.
Allah ya tabbatar da alheri.
A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Madalla.
Madalla.
Sauka lafiya.
Masha Allah.
Madalla.
Madalla.
Madalla. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yarinya karya na karya, in za ki karya karya, a garinmu ba a gaba, a garinmu sai dai ƙauna. Na gaida ku ‘yan mata, halin ku yau zan furta, in na yi ban laifi ba. Ni'imar gari ta sauka, a gare mu sai Barka dukkan mu mun yau turba. Rahina gingina lado, kyawun hali mai gado, kun san mutum ba yau ba. Ranar bikin murahina, zane rawa don murna, na san ba za a hana ba. Lallai a gaida suwai ba, a bikin ma'inkin duba, bid'a ba za a hana ba. Da Rahina sun mana hawa, na ji su ba sa cewa, komai kamar ba su ba. Aikin da na sawo ku, mai tsokana a gare ku, bai ko ku ƙyale min ba. Kuma ku ɗan tabbata, domin na san ba shakka, ku ba ku wane ne ba. To ke ma kan ya ci gawa, ‘yan mata kan ya ci gawa, yarinya kan yana kaiwa, in za ki bawa kaiwa, a garin mu ba a gaba, a garin mu sai dai ƙauna, ni a garin mu sai dai ƙauna.
Su san mutuncin kansu ba.
Ladungo?
Na'am. Malam, sallah nake yi wallahi. Malam, a'a. Malam, sallah nake yi.
Ba ke ce ake cewa ba, ai dutsen da yake ruwa. Bai san ana rana ba.
Haka yake. Haka yake malam.
Ba ke ce a daka ba.
Haka yake malam. Daga sallah na fito ma.
Ina wannan yarinya take?
Tana cikin ɗaki.
To, kafin ta zo ma, kafin kira ta bari in gaya miki.
To.
Daga wajen Alhaji Lawandi nake.
To.
Uban Garbati.
Eh. To me ya faru?
Ai mun gama komai, mun wata magana da shi. Kira min yarinyar da ya tukuna.
Ke wannan yarinyar? Ke?
Ke zuwa ba?
Na'am. Malam, kai kana faɗan sunan ni yaushe? Wannan sunan.
Ko da kuna wani abun nan, mu da mun riga mun karam.
Jani baba.
Zo tsuguna nan. To abin da ya sa na kirawo ki don ki sani. Daman an ce a ba ɓoye baka san shi ba. Ke kika je kika jajibo yaron nan Sammani. Ko ba haka aka yi ba? To duk da ba mu san komai ba.
Haka ne baba.
Yanzu kuwa na samu uban Garbati Alhaji Lawandi. Mun gama magana da shi yanzu. Ke kika ce da ni Sammani kike so. To amma ni na ga yaron nan da kamala da yanda yake. Inda haka ne ni san matsa miki ki zaɓi wannan yaron Garbati ba wannan Sammanin ba.
Haba malam, ai haka malam.
Ai ni ma baba na riga na gane wasu halaye da Sammani yake da shi, ni yanzu Garbati nake so.
To ba kya ji? Ba kya ji?
Haba wannan yarinya mai yanzu malam ai haka?
Ba kya ji? To da can ni na san Sammanin ba sai da na duba na hanga na gani ba.
Ita fa tace fa ga wanda take so fa malam. Kuma yanzu kuma a zo a canja mai yi karanta mu zama ƙananan mutane malam.
To yanzu ba ga kin ji daga bakinta ba? Yanzu da na san Sammanin ko kuwa?
To amma dai ta amsa malam, kuma kai ma kace a ja mata kunne, kuma ni ma na yi bayani tace duk ta yadda. Kuma yanzu a zo a yi haka malam, kafin mu zama ƙananan mutane malam.
Ba zancen wani karanta ba, kina cikin ɗaki can kanki a kutu ba ki san abin da ake ciki.
Samarin ma da na haɗu da su suka ce za su ta.
Oh, ni za ki ture mun tulu da.
Oh, yanzu ture miki tulu da haka kawai ki dame ni ki ce zan ture miki tulu.
A'a, yau da gaskiya ta in kika fasa aiki kika uwa ta asara.
Ni dai ba na son haka, ba na son haka, dama shi yasa aka ce kan na zo gidanku.
Su da sai ka ce masu masifa.
Dama an ce kan mu zo tare, kan na biya miki. Ni na ce sai na zo.
Eh, amma dai ni ba masifaffiya ba.
A Safi ga irin masifan nan kin fara.
Ke dan Allah ki shiru ya isa haka. Ke ce kullum ake faɗa da ke a kwararo.
Ni ba na son haka, shi yasa dama aka ce kan na biyo miki.
Yanzu Rahina, yanzu miyarwa su Sammani kuɗin nan na gidan su Suwai bai daidai kuwa?
Oh, wai yanzu ke Jamila, wai ke me ruwanki da auren Suwaiba da Sammani ne?
Ba abin da ya dame ni, amma gani dai in haka haka dai bai dace ba wallahi.
To ita ta ce ta fi son Garbati, ya kike so ai da ita? Idan kuma ke son Sammanin nan kike, to ki je ki aure shi ba, gashi dai gashi.
Ai da ba makauniya ba ce. Duk zaman shekarun da suka yi sai yanzu ne aka cusa mata ra'ayi za a ce ta ce wani ba ta son shi. Eh?
Sai kika kula ta ma, da Allah tashi mu.
Zancen ku ne na masu samari, ni da ba ni da shi dai sai na shiru na baku kunnuwa ina jin. Ni ma kaina ba.
Oh, Allah na.
Suwaiba, wai me kika gani ne game da wannan tafiyar da muke da ke?
Ai Garbati ganin ka shine na zan wuce zaɓin ka ne.
Suwaiba, na ji daɗin abin da kika gaya min ɗin nan. Zan yi ƙoƙarin gana saka miki ma da alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ba ki barka da.
Amin wa alaikum salam. Buka da.
Sai ba jima.
Ina zuwa ɗan jira ni.
Yanzu ko me ba zai zo nan ya gaya miki ba sai kin je can? Ya zo nan ya gaya miki ko me mana.
Dama ni tafiya zan na biyo mi sallama.
Sammani Allah ya kiyaye hanya.
Suwaiba, yanzu wannan banda ma ina tare da ina ganin a nan ne ya isa ya zo ina kusa da ke yin magana. Ya isa ya zo yin wata magana akan
Salamu alaikum. La Garbati.
To yanzu baka ga abin da na masa ba?
Ranki daɗe.
Kai ne a nan?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida.
Rahina kenan.
Suwaiba. Dan Allah Garbati. Ina so in ga Suwaiba zan mata gani.
A to zan hana ki ne ki ganta mana. Da ruwanki.
Okay. Suwaiba.
Ya aikin? Alhamdulillah. Kuma dalla. Yawwa, an dawo? Allah ya nufa. Madalla.
To, Allah dai ya kyauta.
Amin.
Amma ni da na ji wannan labari, ban ga laifin kowa ba sai na Malam Haladu.
Eh.
Haka ne.
Yanzu a ce kamar Malam Haladu kana magidanci har mata sai su rinjaye ka.
Ni ma abin nan ya bani takaici.
To idan abin ya zama haka, me zai hana Sammani in ya dawo daga birni a ce nemi yar wajena?
To ai wannan shine abin da ya kamata, domin dama abin da yake ci na a rai shine kafin yaron nan baya nan wannan abu ya faru. Bare in ɗauki cewar akwai wani rashin fahimta ya faru tsakaninsa da Suwaiba. Babu, shi baya gari. Wannan wani abu ne dai kawai na mutumin banza, idan yayi abinsa sai ya zo gobe ya rusa. Saboda haka wannan magana da ka faɗa ita ce daidai. Mu iyaye muke da alhakin mu nemo wa 'ya'yanmu mazajen da za su aura, ko kuma mu dubo wa yaranmu maza yar da ta kamata. Na san 'yarka, ka san ɗana.
To saurara Malam Habu, tunda ya zama haka tsakanin ni da kai, 'ya'yan nan ai ko ina da rai ko ba da rai duk ka isa da su.
Ƙwarai kuwa.
Da Sammani da Jamila wanne ne ba za ka yi hukunci a kansa ba?
Babu.
Kuma in har haka za a dinga rayuwa, ta yaya za mu taso mun girma irin wannan kuma mu bar wa 'yan baya misali?
Ba zai yiwu ba.
Allah ya sauƙi.
Amin.
Abin da za a yi kenan.
Ina zuwa gida yanzu yau na gaya wa Zaba wannan labari, wallahi ta kwana bacci har da yau.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Ba ka ga bakin cikin da uwar yaron nan ta haɗiya ba. Wannan abu ya ce min rai. Shi kuma Malam Haladu, Allah ya saka masa da abin da ya mana.
To amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin saboda Allah ya musu albarka.
Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da Wannan abu kuma insha Allah ina tabbatar maka da babu abin da zai hana wannan in dai muna raye.
Allah ya sa yin na Allah.
Albarka sai da.
To ai ka isa da ɗanka.
Wallahi.
Ni kuma na isa da 'yata.
A'a.
Ni ai na ma taso daga gonar. Sai ka zo ma mu ƙarasa gida.
Ai abin da ya fi kenan. Allah gobe na ƙarasa aikin nan.
Ko takalmanka.
Bari in ɗauko malafa.
Allah ya ƙara sutura.
A'a.
Ɗauko mu tafi ko? Zan ɗau ciyawa ta mu zarci.
To ka yi ciyawa ne?
Ai na yi ciyawa, ka san an zo gona a tafi dabbobi a tafi babu.
Wa alaikum salam, sani da zuwa malam. Sani da zuwa. Na'am. Na'am, sani da zuwa.
Yawwa.
An da lafiya?
Lafiya da.
Dama yanzu na ɗebo ruwan nan na ce kana tafe.
An baiwa dabbobin nan abinci ba?
A an ba su.
Ruwa ba?
Duk an ba su.
Kin san a kullum ni ba na son ga dabbobin nan babu. Kai.
Sannu.
Abin da sai dai godiya Allah.
Ga ruwa.
Da sanyi? Na sabuwar randan nan ne?
Eh, shi ne.
Bismillah.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa. Bayan mun nato yanzu daga gona, mun haɗu da Abubakar.
Abubakar wancan.
Uban yaron.